يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Safiyar Asabar 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2014 da 24. Wannan kuma shine kaset na 74 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan cibiya tamu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa kaɗai dan wato da awarsa da fatan Allah idan nufi ya sa mu ƙare lafiya. Ana jin mu da sauraron mu ne da sannan kuma taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna cin sautu Ɗaha a inda a wato karatu na ƙarshe da muka kwana a kansa, mun kwana kan aya ta 72 kenan ko, inda Allah Maɗaukakin sarki yake lissafa wa Banu Isra'ila ni'imomi da yi masu, cewa daga cikin ni'imar da ya masu shine ya ƙwace su a hannun Fir'auna, wanda Fir'auna nan maƙiyinsu ne. Sannan ya masa alƙawarin haɗuwa a wato janibi Turil Aiman, dama da wani dutse, wato a dutsen da ake ta Ɗuri Sina. Sannan Allah ya ce masa ya sauka masa da kuma almanna. Me ma almannu? Eh, darba ko? Darba kaman zuma yake, kun fahimta ko? Wasalwa da kuma salwa, mun faɗi menene salwa, wato tsuntsaye ne dai su ma kawai. Yawwa, wannan duk baiwa ce Allah ya masu lokacin suka cikin sura ɗaya rudani shine Allah ya masu wannan. Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin tsarkakan abu da muka baku. Imma tayyibati yana nufin masu daɗi ko kuma mai tsarki, mai tsarki wanda ke na halas. Kun fahimta? To irin wannan yana aya tana ɗauka ku ci abin da yake na halas mai daɗi, ba inda aka ce ka ci mara daɗi. Kun fahimta ko? Wala ta ɗaga fi, ka ku wuce iyaka a game da shi wannan abu da Allah azuta ku da shi, ku je ku yi saɓan Allah ko kwangare Allah, ko kuma kada ku aje kamar da aka ba ku umarni. Fa yahilla alaikum ghadabi, idan kuka yi haka ko kai daga, wato fushi na zai tabbata akan ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda ko fushi na ya auka kan shi, to babu shakka wannan ya faɗo, ya halaka. Faqad hawa ai faqad halaka. Asalin alhawiyu shine as-suqudu min al-ali ila suful, wato faɗuwa daga sama zuwa ƙasa. Shi yasa ake cewa akwai wuta hawiya ko, wato wanda mai cikin ta zai faɗo cikin ta abin nan. Allah shi kiyaye. Sai ya ce wa inni lagaffaru liman taba, Allah ce shi kuma mai gafara ne ga mutumin da ya tuba, wa amana, yayi imani da Allah, wa amila salihan, ya yi kuma aiki na gari, sun mahtada, Sannan kuma ya tabbata akan shirya, shine ma'anar summa ihtada. Bayan ya imani din kuma ya zama ya tabbata akan shirya ta gari din. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. To wannan yana ga cin abin da ke tabbatawa shine al-ihtida'u, shine shiriya da tabbata akan shiriya din. Wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan, ina yawan gafara ga wanda ya imani sannan kuma a ya tuba daga laifin da yake yi, sannan ya imani, wa amila salihan, ya aiki nagari. To ko kai wannan, amma in ka koma ruwa ka barar da aikinka. Sun mahata da sannan kuma ya tabbata akan shirya din. Yawa kun fahimci wani abun ko? Al-imam Ibn Sayyid, sahabu manzo Allah Ibn Abbas, yana cewa sun mahata da ɗin nan ma'anar shi sun ma'aqama ala sunna wal jama'a, wato bayan imani na gari sannan kuma ya tabbata akan sunna, kada ya zama dan bid'a. Ina fata kun fahimci abun. Wasu malaman kuma suka ce ma'anar shi sun mata'allama ilma lihatadiya, mutum bayan ya imani ya aiki na gari ya tuba, to ya je koyi ilimi domin ya samu shiriya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan a haka dai malamai suka ba da bayani akan ma'anar sun mutada shine tabbata akan abin nan, wanda wannan yana nuna mana wato tsananin mahimmancin istiqama akan addini. Ana so mutum ya tabbata akan addini, wato in kana aiki nagari ana so ka ɗore ka ci gaba da har rayuwa ka ƙarshe. Idan kuma kana laifi ka tuba, to ana so ka tabbata akan tuban nan, kakkai tuba mazuru, yau ka gyara gobe kuma ka ɓata. Duk da kodayaushe ka tuba Allah mai ansa tuba ne. Allah samu dace. To za mu ci gaba da Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Na'am.
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم، فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا، ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Na'am, hasbuk. To Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Yanzu maganar Fir'auna da mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila, ta ƙare. Shi Fir'auna arga an halakar da shi. Mutanen Annabi Musa kuma ga su a tudu ci an tserar da su. Ina fata kun fahimta. To ina so ku san banu Isra'ila nan wasu irin masharantan mutane ne, wasu irin mutane ne Ban san siffan da zan ba su ba, amma sai in kana yawo a cikin Ƙur'ani zaka san su waye. Sannan kuma kana kallon abin da ke faruwa a duniya yanzu, ba a yi wasu mutane masharranta maɓannata ba irin Banu Isra'ila. Yanzu wanda aka yi wannan mutumin da aka yi wannan abin, in kun tuna a baya, a kashe 'ya'yanka, a bautar da matanka da kai kanka, a wulaƙanta ka, a hana ka mallaka kaza. Eh, sai aka zo aka yi wani abu na karama, aka fitar da kai a idanka. Allah ya sa teku ta ɓare gida biyu, abin da ba a taɓa yi ba. Ka wuce saboda Allah yana so ya maka rahama. A idanka aka halakar da maƙiyinka wanda mai ƙarfin mulki da komai da komai fa, sai ga ka akan cin tudu. Yanzu ka tsira ga maƙiyanka duka, an halakar da maƙiyanka, ka koma kan tudu, ka samu zaman lafiya, ba mai duk wani maƙi ba na ka gama da shi. Me ya kamata aka kenan? Sai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Wato ko ba Allah mutum wannan abun ba, a ce ɗan uwanka ne mutum maka wannan, ya kamata ka yaba mashi, ka gode mashi. Amma fa ana tafiya fa da su, ba a je ko ina ba, kawai shikenan suka wuce, suka ana bautar wasu, suna bauta gumaka. Kaji ba suka ce, "Ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Wasu suka ce, "Annabi Musa, mun ga waɗannan suna da Allah da ake gani, mu ka samu na Allah, samu wani abu za mu ga bauta mashi." Wannan butulci ne. Kuma ku gane wani abun fa, ba wai ba su san Allah ba ne, saboda ai annabawa a cikin su yake. Kafin zuwan Annabi Musa akwai annabawa burjik a cikinsu. Kun gane? Annabi Ibrahim shine asalin kakansu, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, da waɗanda suke biyo baya bayan annabi cikin annabawa, duka ina suke? Da a cikin suke. Ina fatan fahimci wani abin. Da a cikin suwa suke? Haka nan annabi su, to haka kaga kenan suna da sanar da Allah, amma suka yi wa Allah wannan, suka Annabi Musa wannan irin tsageranci, wa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma sanya mana Allah kamar suke da shi. Sai ce inna qawmun tajhalun, mutane ne wawaye. Ina ba yaushe aka gama halakar da makiyan ku kuma za ku zo ku ce a samu ku Allah bauta? To dama sanda suka baro Misra, Misra dai da ke ji wannan da Egypt, akwai alƙawari da Allah ya masu cewa za su je Ɗuru Sina, wanda shi kuma yana Filistin ne Ɗuru Sina ɗin. Idan sun je can, Allah zai ba su littafi da shari'a wanda zama shine wato mahangar rayuwa a wajensu, kamar da muke da Alƙur'ani. A lokacin ba su shi, to sai aka ce za a ba su a Taura wadda ta zama littafi na tsari. Abin da kuka musulmi muke da tsari har yanzu saboda muna da Alƙur'ani ne, muna da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Shi yasa har yau arna wasu masu hankali suna sha'awa ne sai ganin musulmi da liman ya ce Allahu akbar, duka sai Allahu akbar, a ɗora hannu. Abin na ɗore masu kai. In aka ɗauki azumi sai an yi tafi a yi sallah tare, ai wannan abin to duk Ƙur'ani ne ke riƙe da mu. Ina fatan fahimta. To Allah ce zai ba su a Taura. A cikinsu kuma, to yanzu kaga sun fito daga ruwa, daga Misira, za su je ina? Filistin. Suna kan hanyar tafiya. A cikin sai Allah ya ce to Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 limiƙatina, waktara Musa 70 rajulan limiƙatina. Allah ya ce Annabi Musa ya zaɓi mutum guda 70 su zo su gana da Allah, su ma su ji magana Allah ɗin. Kaga aka ware masu hankali kenan. Yanzu tawagar ta kasu gida nawa? Gida biyu. Ga tawaga maɗuɗa sama da mutum 500,000 suna tafe, ga mutum 70 da aka ɗiba za su je su gana da Allah Maɗaukakin sarki. Wanda zai kai sun za a gana da Allah ɗin shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To ana cikin tafiya, su sun yi gaba. Waɗannan masu yawan kuma Annabi Musa sai ba da wasiya ga ɗan uwan shi Haruna, sai ce ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidina.
Ya ce ka tsaya ka kula min da al'ummata, ka tabbatar da ka yi islahi, kakka ba wata ɓanna ta tsakaninsu. In an samu wasu ɓannatattu kakka biye masu, lalle kai abin da ya kamata. Ka ji ko ɗanwa, ka maye mun fa gashin na ban maka su. Ina ba ta fahimta. A dai Musa shikenan sai kama hanya, sai tafi da mutum 70. A yadda wasu malamai suka fassara wannan wajen kenan. Wasu kuma sun ce ai duka ne aka ce wannan 70 ɗin wata ganawa ce daban, ba wannan ganawa ba. Wasu suka ce a duka ne aka tafi za a gana da Allah ɗin, amma da aka kusa Annabi Musa sai ga kai shi dai yana so ya ji magana Allah, saboda an ɗan kwana biyu bai ji ba. Ina fatan fahimta. Sai ga kawai mene bai riga su sa biyo shi a baya. Annabi Musa ya je, sai da je wajen Dur Sina ɗin ya yi sallama, Allah ga na zo gana da kaza da kaza. To ka kuma ta ba shi umarni zo da wasu, ko dai zo da jama'a shi gaba ɗaya a fassarar wasu malaman, ko zai zo da wane mutum 70. Shine sai Allah ya tambaye shi, to kai ko Musa, wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa?
Zo da mutum 40 ko?
70.
Kan 70 ne? Eh, haka. 70 rajulan.
70 ne Allah ce ko?
Eh, haka.
Waqtara Musa 70 rajulan, waqtara Musa limiqatina ko?
70 rajulan. Eh, haka.
Falamma kallama wa qala rabbi arini.
Qala rabbi.
To ina fata kun fahimta. To ko dai su dukan ko 70 din sai je da aka ji shine Allah ce to wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa, ya kai Musa, me ya gaggautar da kai ka baro al'ummaka ka iso gare ni? Shine wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa. Kai ko Musa, me ya gaggautar da kai kai marmaza ka zo ka bar al'ummaka a baya? Wannan tambaya me take nufi kenan? Inkari. Ana ma'anar Musa inkari. Me yasa an ce ka zo da jama'a? Instruction ɗin da aka baka kenan, ka to da su gaba ɗaya. Yanzu ga ka ka zo ba wa'annan al'umma ɗin. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Inkari na farko kenan, cewa ba haka ya kamata Annabi Musa yi ba, ya kamata zu gaba ɗaya. Sannan kuma tambaya ta biyu da ke cikin wannan, me dalilin ka na yin haka ɗin kuma? To shine Annabi Musa sai ga cewa to bari ya gabatar da uzurinsa kafin ya fara faɗin dalilin tafiya ɗin. Sai ce qala haula'i hum ulai ala athari. Sai ce ai su mutanen nawa suna nan biye da ni, ba nesa nake da su ba. Wato shi Annabi Musa abin da ke ganin ƴan wannan tazar ba nisa, me wa a ce za a gana da Allah ne a tudun a gwargwaje, ya basa annan Tudun Jukun. Zai na ganin ai ba nisa, hum ulai ala athari, ai suna nan a bayana ya Allah, suna nan kusa, na ga tazara na ga kaman babu yawa. To amma ka ga kuskure ne tunda ba haka aka ce yi ba. Ina fatan fahimta. Wannan shine yana neman uzuri ga Allah madaukakin sarki. Kaga wanda ka san Allah kenan fa. Kun gane? Wasu ka san Allah suna kankan da kai ga Allah madaukakin sarki ne, ba sa ɗagawa. Ba wai mutum ya ce maka yanzu a shi ba komai ka je, wai ka ce mutum maka da sai ce babu komai ka je za a gaya mashi. Wai Allah zai ga haka, wai za a gaya mashi. Ko kuma ya ce maka je ka an gama. Kin je mutum maki addu'a sai ce a menene buƙatar kaza da kaza, ce a an gama je ki kawai. Wai ko ma ya ce maka to ai Allah dole yana jin magana suka faɗa ya ji. Kai wallahi duk mai irin wannan bai san Allah ba. Wallahi annabawan Allah suna da tawalu'u ga Allah fiye da kake tsammani. Ina fatan fahimci wannan abin. Suna da sun da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. To wai waye isa a gaban Allah ma tukuna? Waye ya isa? Ba wanda isa. In Annabi Musa zai taho da wuri kafin a ce ya zo, an ce ya zo ɗin, amma an sa mai ƙa'ida zai zo sai bai cika ƙa'ida ba, Allah sai da ya zarge shi akan wannan magana. Ina ga wanda ya ce maka wai shi har rabon aljanna ma yake yi. Shi mai rabon aljanna ne. Wallah ku dai lura da wannan yan bid'a din, dillalan sharri. Da haka sai ce wa ajiltu ilayka rabbi tarda, kuma ai Allah gaggawar da na yi, na yi gaggawa ne zuwa gare ka, litarda, saboda ka yarda da Wannan himma da ƙwazo da nasa na shauƙi na in ganka ya Allah, na shauƙi na in ji maganarka. Kun gane? Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ya Allah na gaggawa ne saboda ka yarda da ni wannan abin nan din. Kun ga Annabi Musa kamar yana da uzuri, an ce ka zo sai ka zo a lokaci before. Kaga sai aga amma mutane sai aga kaman abu ne mai kyau, amma Allah ya sa lokaci, don haka zo ka jira lokaci tukuna. Sai Allah ya ce qala, sai Allah ya ce to fa inna qad fatanna qaumaka, mu lalle inji Allah mun fitini, fatanna ai jarrabna, mun fitini al'ummaka, ibtalaina qaumaka, jama'aka mun jarabce su, min ba'adika, kun gani, bayan baka kenan, da kana nan fitinar ba za ta faru ba, amma bayan baka fitinar ta auku da muka jarabce su. Shine fa inna qad fatanna qaumaka, lalle mun jarabci al'ummaka, min ba'adika, bayan baka. Wa adallahum Samiri, Samiri ne kuma mai da su. Shi Samiri din wani mutum ne sananne, an ce shi ba asalin ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ba ne, wasu kuma sun ce yana ga cin ƙabila ɗin, amma dai abin da malaman tafsir kaɗa cewa wani mutum daban ne, ko da ƙabila ne amma ba asalin cikin Banu Isra'ila ɗin ba. Ya zo ya nuna ya yi imani yana tare da su, kun fahimta, ya zama tsintacciyar mage wadda ba ta mage. Allah ji kan Malam Albani da rahama, haka ya koya mana 'yan Darul Hadis, ya ce idan mutum na cikin mu ma sai ya tafi aka daɗe ba a gan shi, bayan wa shekara ɗaya biyu sai gashi ya dawo, ya ce to ya koma gefe, bai san mu ba yanzu, kuma ba mu san shi ba, don ba mu san da me zo ba. Kuma duk wanda ake rusawa haka ake fa, wanne zai zo da siffar mutumin kirki da siffar shawara ya fi ku iyawa ma, amma da ya zo a sha da ya zo da guba sai ga fesa muku sai ya tarwatsa ku. Haka Samiri ya masu. Kuma inda ya samu sata amsa shine sanda suka hauro tekun nan sai ka ga wannan kabila Amalika suna bauta na gumaka. Sai ji Banu Isra'ila sun ce to ka sa mana Allah mu ma ga bauta masa. Sai ga oh, wannan yana da sauƙi kai da sauran an bauta kenan. Shine da ganin Annabi Musa bai nan, kuma ya zama Banu Isra'ila ba su jin magana ta Annabi Haruna kamar suke jin magana Annabi Musa. Kun fahimta? Shine sai mu za mu je da sai yau dare sai lalata masa addini, har masa gunki yasa suna bauta wannan gumaka din. Ina fatan fahimta. Wa adallahum as-Samiri, wannan Samiri din shine batar da mutananka. Allah yake ga Annabi Musa a wannan wajen kenan. To faraja Musa ila qaumin gadbana, Annabi Musa sai dawo zuwa ga jama'ar tasa gadibana, yana mai fushi, asifan, yana mai bakin ciki. Asaf shine damuwa da bakin ciki, gaza kuma fushi. Ya dawo cikin fushi. Dama daga cikin ɗabi'a na Musa mutum ne mai fushi, mai faɗa kuma. Ka san kowa da ɗabi'a shi malam, eh, kowa da yanda ke ɗabi'a kuma haka ake tafi. Kuma kowanne ɗabi'a a cikin society akwai nata amfanin. Kun gane? Shi yasa da aka zo sulhun Hudaybiya, me yasa Annabi bai aika Sayyidina Umar sulhu ba ko Aliyu? Kun gane? Da aka zo a sulhun Hudaybiya tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, sai ya ce Usman ya je ya sulhu da su. To in an aika Umar ai yaƙi za a yi, ko ba haka ba? Yawa, Umar ai ba zai ɗauki wani a ce a jira ai kaza kaza ba, haka ɗin mai aka ƙare da shi. Ina fatan fahimta. To lokacin kuma sai a tura suwa ne suwa ne, kowa da ɗabi'a shi da kuma amfani shi a cikin society. Ya riga kai shugaba ka sanya za ka yi amfani da kowa. Shi yasa manzala da yake ƙwararren shugaba ne, sai zama yana iya mu'amala da kowa. Waje kaza sai ce wani je kai kaza, waje kaza wani kai kaza. Da za a je wani yaƙi da ake buƙatar yaudara ta yaƙi da wayan tsiya, ga Abubakar a sojojin, ga Umar a sojojin, ga Usman, ga suwaye masu falala, amma sai ce Mugira ɗan Shu'uba kai je ka kai ne kwamanda. Ai Amr bin As, Amr bin As je ka kai ne kwamanda. Kuma bai daɗe musulunta ba. Ina fatan fahimta. Aka je kuma haka aka yi, aka je wani ana sanyi, suka ce a hura wuta su ji ɗumi. Har sun fara hura, Amr ce duk aka kashe wutan nan. Suka ce muna jin sanyin, ka zo ka ce mu kashe wuta.
Aka tattauna, ce na ce a kashe, ya koma ɗaki kawai zaman shi, ya fuska abin shi. Ga kuma Abubakar, ga Umar, ga su Usman a wajen. Kun gane? Yawwa. To sai ɗaya laifin da ya kuma, aka zo sallah a shi ya yi mafarki ya janaba, ba ruwa, kuma ya masa sallah haka nan. Suka ce, za ka yi man sallah da janaba? Ya ce eh, haka dai dole haka za a yi sallah ɗin. Ana zuwa wajen manzan Allah suka ce, ya Rasulullahi, wannan kwamandan kan da mana kaji kaji ga abin da yi, muna jin sanyi ya hana mu kunna wuta kaza kaza. Aka ce a kira shi. To kai me har ka hana mutanen ka kunna wuta? Ya ce ai abin da ya faru, na kalli adadin sojoji ne na kafirai, ina fatan fahimta, sai na ga adadinmu, idan muka kunna wutar za su gane adadinmu, amma a yanzu suna jin hayaniyarmu, ana kaya kaya, a je can a saki sauti, a je can a saki sauti, ana haka, duk su ruɗe, ba san yawanmu ba, da haka tsoro zai shiga cikinsu, amma in suka san yawanmu to shikenan za mu ƙarfi zukatansu a wajen yaƙi kenan. To kaga wannan wani wayau ne wanda su ba su hango shi ba. To kowa da mu'amalar da ake da shi. Mugira kuma da za a rusa Lata, wannan gunkiyar Lata da ake bautawa, Mugira aka sa shi kuma ɗan duniya ne shi kuma. Ina fatan fahimta. Eh, ɗan duniya ne. Dan da ya je kafin ya sare ta ma, da ya je mutanen garin suka ce, mutanen Taifa, kai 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 Mugira, la la la, ka shiga uku. Allah Lata za ka sare? Ka shiga uku. Shikenan mutane za aka kuma aka ce a jira a gani, ai wannan Lata za ta yi maganin shi. Lata, Lata, a Lata ta wuce wasa, za ta yi maganin shi. Yana zuwa kawai da ya je wajen da take kawai shikenan sai faɗi, sai fara makera makera jefa kafa. Suka ce aha, ai mun faɗa Lata ai ba wasa ba. Ina ba da mai da eh Lata ai ba wasa ba, karambanin tsiya, yaro ai yaro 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 man kaza bai san suna ta faɗa. Can kawai shikenan sai Mugira sai miƙe. Dama ne kawai dan ya mene ya wagantar da hankali, sai yana ɗauka da ya ɗau takobin shi ya kan gunkin, da ya sara gunkin sai ga wata mata tsirara ta fita a guje, ya bi ta, ta zura a guje ta ɓace. Ashe wata aljana ce a ɓoye suke bauta ba su sani ba. Ya sa ya rugurgu da gunkin nan, aka share wajen, aka komai, aka abin nan. To irin wannan aikin operation ɗin sai irin su Mugira su kuma ba su Abu Huraira ba. Ina fatan fahimta. Su kuma su ba Abu Huraira ka basu da haddace hadisai mala, ko ba haka ba? Eh, su Abu Huraira, su Amr dan As, ba su haddace mana hadisai. Mai annabi ya ce kaza, sai ga abin da annabi ce kaza fa, sai ga abin da annabi ya ce. Haka shugaba nake gari yake iya managing ɗin mutanen da suke tare a gaban shi, dan ba za su taɓa zama iri ɗaya ba. Ana fatan fahimta. Mu kuma a psychology malamai suna ce mana, suna ce da shi individual differences. Kowa da irin yadda Allah yake shi, kuma kowa akwai yadda ake tafiyar da shi. Allah dai samu dace. Da haka shi wannan Samiri tsintaccen magi shi ne masu wannan ta'adi, ya kalli mailinsu ne kuma ya amfani da wannan. Faraja Musa ila qaumi ghadban asifa, qala ya qaumi, sai ce ya ku jama'ata, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, ashe ubangijinku bai muku alƙawari mai kyau ba? Alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, Ubangiji bai muku alƙawari mai kyau ba? Wanne ne alƙawarin? Shine zuwa su gana da Allah kuma a ba su littafi na Attaura. Wasu kuma suka ce shine aljannan sun tsaya kan addini. Afa tala alaikum al'ahadu, zamani ne ya tsawo, mantawa kuka yi? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabu min rabbikum, ko dai kuna nufin kuna so ne fushin Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinku ya faɗa kanku? Wasu ka ce am ɗin da ma'ana tabbal, cewa a ba wai manta kuka yi ba kuma zamani tsawo ba, ku dai kuna so ne kawai fushin Ubangiji ya auka a kanku. Fa akhlaftum maw'idi, dan haka kuka saba da alƙawari na da ne muku. Ina fatan fahimta. Qalu, suka ce ai ma akhlafna maw'idaka ya Musa, ba mu saba alƙawarinka ba fa, ba mu saba alƙawarinka bi malkina, da san ranmu ba, wa a cikin daɗin rai muka saba alƙawarin naka ba. Shine ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ba mu saba da daɗin ranmu ba, walakin na humilna auzara. Abin da ya faru shine an ɗora mana nauyi, al'auzar jam'i na wizir, wizir kuma shine athiqal, wato nauyi ne aka ɗora mana, min zinatil qaumi, Na daga ado, kayan ƙarau, gwalagwalai na wa'yancan al'umma ɗin. Alƙawmu a nan abin da suke nufi shine mutanen Fir'auna. Sanda su Banu Isra'ila su fita Misra, wayo suka yi? Sai suka ce suna da wato kaman festival ake cewa ko irin biki haka, suna da biki a wajen gari. Da haka dan su wagarantar da hankalin Fir'auna kar ya gane me ake shiryawa, sai wata ce da Allah wance dan aramun dan sarƙarki ta zinare, za mu ɗan yi biki ne da kaza kaza, za mu je can wajen gari ne za a yi kaza. Wacce suka aro, sai gari aka ɗauka ai Bani Isra'il suna da wani biki nasu a can wajen gari. Da haka hankali bai kai kansu ba ma. To da suka taho, ashe guduwa za su yi gaba ɗaya su bar garin. Da haka sun taho da mene? Zinatul qawm, kayan ado na mutanen wane? Mutanen Fir'auna. To bayan sun ƙetare ne kuma sai aka fatan to yanzu wannan kayan aro muka yi, ba namu ba ne, ya za a yi da su kenan? Su mutanen an halakar da su, mazajen kenan. Matan ba za mu iya koma Misar ba, ga inda Allah ya ce mu je, mun ce mu je Palestine, ya za a yi da wannan? Kun fahimta? Shine humilna auzaran min zinatil qaumi, an ɗora mana nauyi daga cikin ado na mutane. Faqadhafnaha, sai muka jefa wannan. Ma'ana Samiri sai ce to tunda wannan ba zai yiwu ba, shine ku zo a haƙa rami, a kunna wuta, a ƙona wannan zinare ɗin, tunda ba na ku ba dama ku amfana da shi. Sai sa kowace sai ta ciro zinare ta ara, sai a jefa a wannan rami da aka rura wuta a cikin shi ɗin. Ya ce wa kazalika fa kazalika alqasamiri, haka nan shi ma Samiri ya jefa a abubuwan da ya jefa. Ina fata an fahimci wani abun. Sun jefa nasu, shi ma Samiri ya jefa nashi a cikin wannan rami da aka abin nan. To da haka fa akhraja lahum ijlan, sai ya fidda masu, akhraja ay sana'a lahum kenan, ya aikata ya kera masu ijlan, wani dan maraki, jasadan, wanda yake da jiki. An fahimta? Lahu khuwarun, yana da ihu irin nasa. Alkhuwar shine ihu, ruga kuma na raƙumi. Ka san Balarabe yana da kukan, kowace tabba tana da kuka. Akuya sai a ce tai'aru, in tana me me sai a ce tai'ar. Raƙumi sai a ce ruga, sa kuma sai a ce khuwar, nashi kukan kenan. To wannan ɗan maraƙi yana da kuka, tare da zinare aka yi shi, zinare wannan na kayan ƙaro ɗin mutanen Fir'auna. Sai ya zama yana da kuka, in iska ta kaɗa sai ya fara kuka, sai a yana mo ko kuma yana magana irin ta dabbobi. Sai ya ce faƙalu, sai suka ce wa junansu su mutanen Banu Isra'ila, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Wannan fa shine ubangijin ku kuma ubangijin Annabi Musa, fanasiya, sai ya manta ya tafi neman Ubangiji a waje din. Ina fata an fahimta. Da aka ci gaba da wuta wannan dan maraki. Afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawlan, ba sa ganin cewa wannan la yarji'u ilaihim qawlan, baya iya dawo masa da magana, inda za su yi magana ba zai iya magana ba shi wannan dan maraki din. Wala yamliku lahum darran wala naf'a, sannan kuma baya iya amfanar da su, kuma bai iya cutar da su, sannan kuma baya iya amfanar da su. Ba sa iya ganin haka ne? Na'am. Ma'ana wannan abun ya isa sa su ga mene? Su gane ƙaryar cewa wannan ba Allah ba ne, bai kuma kamata a bauta masa ba. Allah samu dace. To ƙarshen wannan akwai wasu fa'idoji da Malam Jabir Aljazairi ya fitar ƙarshen wannan aya ɗin, wannan ayoyi ɗin, inda ya ce cewa hidayatun min hidayatul ayat, daga cikin fa'idojin da aka ƙarshe a cikin wannan ayoyi ɗin ko ya ce zammul ajalati wa bayanu athariha ad-darra. Wannan ayoyi suna nuna mana zargin gaggawa. Duk abu kana buƙatar ka zo mai nutsuwa cikin yinsa, kuma bayanin kuma cewa ita gaggawa a cikin al'umma tana da cutarwa. Ya ce fasti'ijalu Musa al-mau'at, wato gaggawa da Musa ya yi na zuwa wajen da aka yi masa alkawarin haɗuwa, wa tarkuhu qaumahu, da kuma barin da al'ummarsa, wa ra'ahu a bayansa, kana sababan fi amrin azimi, ya zama sanadi na al'amari mai girma ta yadda aka bauta wani ba Allah ba. Ya ce huwa ibadatu ijli, shine bautar gumaka, wa ma tarattaba alaiha min atharin jassam, da kuma abin da ya gina akan wannan abubuwa na wasu athare masu marasa kyau. In Annabi Musa zai gaggawa ta cutar da shi, to babu alama muka sa gaggawa ta mana illa a cikin rayuwa.
Ina fatan fahimta. Da haka komai ana son a natsa a cikin shi. Wata ce ko wani ya zo neman yarinyarki, dan ya zo da mota ba shi ke nuna cewa shi ya haɗu ba. Dan ya zo ya gaishe ki aje maki 50,000 ba shi kenan an gama ba. Daga ina kake, dan waye kai, ina ne kaza kaza. Mazaje su je su bincika. Amma lokacin sai a burin burin da kaga ana bincike ma lokacin talaka ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Nan da nan a gama. Mai wa mai auri saki ne ma kawai da ya aure ta shekara ɗaya ya sako ta. Mai yiwa kuma mugu ne, kuɗin kawai gare shi amma baya bayarwa a ci. Duk ana samun maza irin wa'annan ko ba a samu? Ina fatan fahimta. To haka al'amari yake. Ɗaliban ilimi suna da wannan gaggawa su ma yanzu. Sai ga mutum ya fara karatu sai ga ya ƙosa ya zama malami. Yadda ka san ana yin karatu don a zama malami ne kawai. Sai ga mutum ya kafa kyamara yana ta kwakyara yana ta abubuwa ga sanan da yawa. Kai duk inda gaggawa abin da ke buƙata a yi nazari a kai aka sa gaggawa a cikin shi, to galiban yana zama matsala. Kamar da manzo Allah ke cewa al'ajalatu min ash-shaytani, gaggawa daga shaydan ce, shi kuma bi sannu a hankali daga Allah ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi, manzon Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Ina muka cire wannan fa'idar? Shine wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa. Kuma ku duba irin illar da aka samu gaggawar, shine ya haifar da abota wanda da ba Allah ba, wanda inda Musa na cikin al'ummar na kaga ba za a yi wannan abun ba. Allah samu dace. Na biyu, malam ce mashru'atu talabi ridallahi ta'ala, akwai shar'ancin neman yarda Allah madaukakin sarki. Mutum ya ringa struggle wajen neman yarda, dan ya ce wa ajiltu ilayka rabbi litarda. To akwai shar'ancin mutum ya yi ƙoƙarin neman yarda Allah, walakin bima yajibu an yaqtariba bihi ilaihi. Kuma amma dai wajibi ne neman yarda Allah da abin da Allah ya wajabta a nemi yarda gare shi. Kun gane? Wajibi ne musulmi nemi yarda Allah, amma da abin da Allah ya ce a nemi yarda. Yanzu Annabi Musa ya nemi yarda Allah Maɗaukakin sarki, amma ba da abin da Allah ya ce nemi yarda shi din ba. Zuwan shi da jama'a shine neman yarda Allah din. Neman yarda da yi ana son ta, to amma ba ta hanya ba. Haka idan ka nemi yarda Allah wajen neman yarda wajen Allah ba da abin da Allah ya shar'anta ba, abin da Annabi zo da shi ba, ba za ka samu wani yarda ba. Me yawa ma sai dai ka samu matsala irin wanda Annabi Musa ya samu shi ma. Kun gane? Shi sa muke kiran ku zo a rayu manhajin salafiya, manhajin salafus salih. Duk abin da bai inganta daga Ƙur'ani ko sunnan manzon Allah ba, a aje shi gefe. Ina fatan fahimta. Duk abin da bai inganta ba, a zamanin manzon Allah ana tsine wa sahabban manzon Allah? Ba a tsine masu. Ƙur'ani ya zagi sahabban manzon Allah? Bai zage su ba. Kun mace abu? A Ƙur'ani babu zagi ga sahabban manzon Allah. Akwai zagi matan manzon Allah? Babu. A Ƙur'ani akwai salatul fati? Babu. A hadisi akwai salatul fati? A Ƙur'ani akwai wazifa? Kun san wazifa? Kyalle da ake kewa ana abin, akwai a Ƙur'ani? Babu. A hadisi akwai? Babu. To da a tarkata aji jama'a. Ina zikiri da ake dukan ƙirji kakakakakakakak? Akwai shi a Ƙur'ani? Babu. Akwai hadisi? Babu. Sahabbai sun yi? Babu. Duk ku tarkata ku aje. Sai mutum ce ka ai ana neman yarda Allah ne, zikiri Allah ya ce a'a, akwai yadda Allah yake so a yi mashi din. Shi ba da Musa yana neman yarda Allah din, amma sai ne ma ba ta yadda Allah ya ce ba. To haka kai ban kai neman yarda Allah ba ta yadda Allah ya ce wa Allah ba zai da kai din ba. To wai jama'a, duk wani abin da yan ɗariƙa suke yi, wai in aka ai nasu ba, aka yi wanda manzon Allah ya da sabansa bai isa ba. Kun gane tambaytawa? Wannan duk abin da suke shi fa Shehu Tijjanin nan da ake magana fa duka bai ce shekara 250 da rasuwa ba ma da aka yi shi aka gama. An kuma musulunci shekara 1150 kafin a haifi Shehu Tijjani fa. To in aka yi addini irin na 'yan baya bai isa ba sai ai na Tijjani? Ina fata kun fahimci wannan abun. So mu 'yan salafiya muna kiran mutane da adalci ne cewa a raya manhajin salaf sai kowa zauna lafiya. Ko haɗin kai ake so a yi, idan aka raya da manhajin salaf wallahi kai zai haɗu. Ina fatan fahimta. Amma da manhaji na khalaf ba yadda za a yi kai ya haɗu da manhaji na khalaf. Kowa ya iya shegen da yake so ya ce kuma a cikin addinin musulunci ne, a'a. Wai hafa wanda yake cewa komai Allah ne, wai shi ma wai a musulunci yake fa.
Ke ma ɗin nan wai da ke ganin ki, ke ma wai Allah ce. Da wanda ya ce a daina yin sallah, da wanda ya ce a ringa kaɗa ganga a masallaci, za mu zo mu je Imam Qurtubi zai magana akan su goban Allah kai mu. Masu kaɗa ganga a masallaci da kiɗa, wai kuma ana neman da Allah ne. Inda za ka tambaya a wani hadisi ko aya babu. Za ku ji Qurtubi, gashi nan dai Qurtubi, kowa san shi Imamu Qurtubi. Tafsiri ga zaga je yan mandirin ya ragarga da su. Za mu je ke cewa ma kamata ya sarakuna da masu mulkin suka ga ana haka su kawo mutane su yi masu dukan tsiya a kore su a masallaci. Allah kyauta. Don haka wannan fa'ida shine ba a neman da Allah Maɗaukakin sarki sai da abin da Allah ya ce a neman da shi. Yanzu kin ga azumi da kike yi ko? To Allah zai riƙe saboda Allah ne ce a yi. Kun fahimta? Sadaka da kike yi, Allah zai da ke. Tasbihi, nafila, qiyamul layli, ashan da kike da tarawihi, da Allah zai dake a wannan abun. Kyautata mijinki da kike yi, kyautata iyaye, duk wani akwai dalili. To ana namar da Allah ta wannan abun. Karatun Qur'ani da kike yi, da Allah zai dake da shi. To duk wannan bai sa da da Allah ba sai an ɗauko wasu a waje. Na uku, malam lokaci ya kusa ƙurewa ko? Na uku sai ya ce mashru'atul ghadabi lillahi ta'ala wal huzni ala tarki ibadatihi bi mukhalafati amrihi wa nahwihi wa nahyihi. Yace akwai shar'ancin yin fushi in an taba Allah. Idan aka taba dokar Allah, to in dai da imani mutum musulmi na fushi da wannan abin. In ga mutum ya ce shi ba ruwan shi, a bar kowa abin da yake so, wallahi tallahi babu imani a zuciyar. Kun gane? Kana gan cewa wai a bar kowa abin da yake so, a bari sai an je lahira a tantance, wallahi babu imani a wannan zuciya din. Me yake ce? Ah malam, har da rantsuwa? Annabi ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani, fa in lam yastati fa biqalbihi. Sai ce mene? Wa laysa wara'a dhalika habbatu khardalin min al-iman. Duk wanda ya ga abu da yake mara kyau, to ya canza shi da hannun shi zai iya. Ina fatan fahimta. Dan kanwaki ne kika ganci da laya, sai ki tsige layar, ki mata fada, ke kina musulma kike sa laya? Baki sa abin da an faɗa game da laya, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Baki da wannan karatun ne, ki mata fada. Kin canza da hannu, kin canza da baki. Ina fatan fahimta. Yarki ce ta je ta yi ɗinki irin mai matsa jikin nan, musamman sallah ta kusa yanzu ɗin nan, sai ki ɗauka sai ki ce to in kin ga dama ki zura masa wuta su ƙone, in ba kuwa aje a gyara ba ƙanwata. Kin season ɗin kayan, kin hana da hannu, kin kuma hana, kin faɗa ki mata in ki ce in so dubu za ki wani ɗinkin, wallahi sai na ko dai in ƙona shi ko in ɗauka kyautar da shi. Ina fatan fahimta. Kin ganta ta zo da wani saurayi can sun haɗe suna kuskusa haka, ke eh wannan fa kansa ki gano wannan abin zan ɓata miki rai. Amma abin da yanzu ga kunan sai da ku da yayan sai a rasa waye maman nema oho dai ba faɗa, kamar tsoron yayan ake yi. To wannan shine falgaru biyadihi. Kaga wannan yana samun dama iya canza munkari da bakinsa da hannunsa. Allah ce, annabi ya ce in ba za ka iya da hannu ba sai baki kawai za ka iya magana, kamar da muke wa'azi muka munkari yanzu. In muga gwamnati ta yi ba daidai ba ko mutane mu faɗa a masallaci, ka yi naka. Idan baka iya wannan ba, annabi ya ce to ka ƙi a zuci. To ƙi a zucin kuma yana hukunta mene? A gani a fuska. Ba za ka ce kana ƙin mummunan aiki ba kuma a ganka an kana tarayya da wannan aikin, ƙarya ne. Haka ne ko ba haka ba? Da abu bai maka ba, an ce ma labarin zuciya mene? Ko yaro ƙarami ka tambaye shi ya san wannan karatun. Yanzu ba Aliyu ne yake zo nan yana shagwaba ba, yana za nan mai dariya, ya san akwai alheri ko ba haka ba? Zai zo waje na yi wasa, amma na ɗaure fa fuskata ta game abin da ke zuciyata, ko ba haka ba? Kai har jariri ma yana haka ko? In dai ya tantance mutane, in ka ɗauke shi, in kai mai dariya ya sani, in ka ɓatar ya sani. To za a ce mutum wai yana da imani baya san abu kuma a gan shi ana ta tafawa da mutane, ana sharholiya da shi, kuma a ce masa wannan laifin. A ƙarya ne, babu imani, ƙarya ne, ba ya yarda da abin shi ma.
Wajibi ne da ƙin mummunan aiki. Ina fata an fahimci wannan abin. To lalle in ya ƙi a zuci, za a gani a fuska, kuma kullum a shirye ke in ya samu dama sai ya canza shi ɗin. Amma ka je ka saje da 'yan iska, ki je ki saje da ƙawaye 'yan iska. Wani yaro aka samu wai yana shan wiwi, wai da mai wai a ni ba na sha, amma dai na ce ƙarya kake yi, kana cikin masu sha ɗin. Don bayan za a kai baka shan wiwi ka zura da masu sha suna ta busa maka hayaƙi, ƙarya ne, kai ma kana sha. Na ce kuma radda 'yan sanda suke ciki da kai, wala ba za mu an so ka ba. Ina fatan fahimci na. In kuma azaba ta zo daga Allah, duka za ta haɗe su gaba ɗaya. Don haka da alama inkari munkari shine sai an canza shi da dukkan dama da ake ita. In kuma rauni ya kai rauni, mutum ya mene? Ya ƙi da zuciyarsa. Sai annabi ke cewa walaysa wara zalika habbatu khardalin min iman. Ƙasa da haka ba wani abu na imani. Dan je kawai je kai mai tari ba. Kun fahimta? In dai ba wannan, to babu imani. Kun fahimta? Kaga mutum na sabo ka ce wai a'a, wai abokinka ne, friends ɗinka ne, ai classmate ɗina, age mate ɗina ne. A dole a ringa samun inkarul munkar. Wallahi wajibi ne a ci a kishi kuma inkari. Za mu zo mu ji ayoyin gaban insha Allah ta'ala. Da haka mu fahimci wannan abin, mashru'iyatul ghadabi lillahi, wajibi ne a ringa fushi idan aka taɓa dokar Allah maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. Karka ce ba ruwanka. Ina nanata muku, 'yan boko da masu siyasa da masu muƙami, masu sarakuna, wani addini suke so su kawo mana cewa wai kakka ji haushin kowa, a bar kowa ya ra'ayinsa. Kamar yadda Amerika take ta kashe kuɗi sai an tabbatar da wannan cewa kowa a bashi ra'ayin shi. Idan mutum ya ga dama ya fita tsirara, ya yawo tsirara. Da haka idan kika je Amerika, akwai unguwar masu yawo tsirara zindir. Za ka ga namiji yana yawo tsirara, za ga mace tsirara tana yawo. Wai mene? Tana exercise ɗin right ɗinta ne. Ba fa wasa nake gaba magana ba fa. Professor Abrafi'u namu wannan former director na Darul Hadis, shi wannan ya gana idan shi lokaci yana course a Germany. Kun manta suna aji suna lacca, kawai sai ga wani ya taho malam, riƙiƙi riƙiƙi, zindir, ko ɗan fat babu, zindir haka ya shigo aji. Ajin nan kuma maza da mata. Lecturer nan ya koma ya kalle shi haka, duk ido kuma ya kan shi haka, ya ce, "What? Me yake faruwa kuke kallo na haka? Zan kira lamba za a zo a kama kuna." Suka ce, "A'a, kana da right." Ban da right? Suka ce, "A kana da right, right ɗinka ne." La hawla wala quwwata illa billah. Kai, Allah raba mu da rayuwar dabbanci mala. Shine sai lecturer ce, "To dan Allah, mun ji kana da right, amma da Allah ko dan gajeren wando ka je ka sa." Ya ce, "Ni ina so in ji ban da right ne?" Aka ce, "Kana da right, amma yanzu mu ɗin nan da ni malamin da ɗaliban muna roƙonka arziki ne, ko ɗan gajeren wando ka je ka sa." Yana mazurai malam mai right ba. Shine aka je aka ɗan sa ɗan kamfai, aka zo aka zauna a class. Kun mace wani abu? Wannan fa shine abin da, kun mace wani abu? Wannan shine abin da mutane suke mene, tura suke so su goya mana. Amma mu daga cin usul na shari'a musulunci akwai inkarul munkar. Duk wanda ya ba daidai ba sai an taka, sai an ce ba daidai ba ne. Kuna ganin Annabi Musa ne yayi gaggawa da ne da Ubangiji, sai da Allah ya ce mashi ba haka ya kamata ba. Annabi Musa kai a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da makaho ya zo na neman karatu a wajen shi, ina fatan fahimta, ya kau da kai, ya kalli masu kuɗi, yana ganin shi mazala ganin idan waɗannan manyan mutane suka shiryu, ai gari ma ya shiryu. Kai ko makaho, bari sai an gama da su a zo wajen ka. Allah ya ce ba haka ya kamata a yi ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkar, zuwa ƙarshe. Munafikai suka ce, "Ya Rasulullahi, inna biyutana aura." Ina fata Allah ce wa ma bi aura irin illa firara. Annabi ya ce, "To ku zauna, ba ku sun ji yaƙi ba. Afallahu ankum, Allah ya fiye muku." Allah ya ce, "A afallahu an kalima azinta lahum, Allah ya fiye maka, amma me yasa ka ba shi zama a gida?" To balantana waye a duniya yanzu za a ce ba za a abin nan ba.
Shi sa kun ga mu 'yan salafiya, duk wanda ya ba daidai ba a cikinmu ne ko a maƙotanmu ne ko a waje ne ko a ina ne, za mu ce kaza ɗin nan ba daidai ba ne. Yanzu nan da Allah ya faɗakar da Annabi Musa, ba fa Allah bai san Musa ba ne. Annabi Musa ulul azmi minar rusuli ne, amma dan me za a bar ba daidai ba? Ta an jawo hankali. Da haka mu a cikin da'amu wanda ba su fahimce ba zai ce ai ga su nan ma ba su kyala kansu ba. To ai shari'a musuluncin kenan. Kun gani, ai shari'a musulunci kenan, ba wa za a ƙyale da ma ba daidai ba. Idan kana ɗan izala, kana ɗan salafiya, sai ka zo da abin da ya saba daidai, sai mu shiru, sai mu maka kara. Ko da kina ji wasu malaman wai suna wa irin wannan kara. Na ji wani ya ce wai yana da kugum kara a da. A'a, da tagum ya zo da mu'tazilancin, ya zo da ilhadi da mummuna aƙida, a ce wai a mai kara. A wannan za ku bayani a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ai babu kara. Shi sa mu tun da muke ba mu taɓa da tugum ga kara ba. Mu ma kan ba mu kan mu kara fa, saboda shari'a ake kula da ita. In kuma gaskiya ce, dan me za ka faɗi gaskiya akan wani, kai ana ka ƙi faɗa? Tsakaninku da Allah yi daidai? Wani in ya ba daidai ba ka faɗi gaskiya akan shi, kai naka kuma ka ƙi, to me bambancin ku da Yahudawa kenan? Ina fata an fahimci wannan abun. Duk wanda ba daidai ba sai an faɗi ba daidai shi ba, sai dai abin da ba a yi shine kada wasu matasa su ji ni kuma ba a tsiwa, ba a zage-zage, ba a cin mutunci wajen wa'azi. Wajen wa'azi ba za ka tsitsini mutane ba, ka zazzage su, ka ɗiba kar mahaukaciya ka za a wuta kai a wannan kuma ya fitar ga tsari. Amma faɗin ba daidai, ka ce ba daidai ba ne, ga matsayin shi, wannan kuma wajibi ne shi kuma. Yana fata kun fahimci wannan abun. Dole a inkarin munkar, dole a fushi in an taɓa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka kada mu biya wa tura da ke cewa a zauna wata rayuwa da ba fushi ba komai. A ba ma zai yiwu ba. Kuma kun san rashin gasken turawa, idan ka taɓa abin da ba sai da shi za su ɗau mataki a kanka. Ina fatan fahimta. Yanzu kana yin abin da bai ka ce right ɗinka ne, ba sun ce yawo tsirara right ba ne? Mace ta auri mace right ba ne? Namiji auri namiji ba sun ce right ba ne? Kun san da wannan aiko? Yanzu gangar da ake kaɗa duniya kenan. A legalizing, mu a Najeriya an kawo mana a legalizing ɗin cewa ya halasta mace ta auri mace a tare a tafi ana ɗaura auren Zainabu da Dije. Dalan akwai Zainabu ko je sai haƙuri, ban san ku ba. Ina fatan fahimta ko? Yawa a ce za a yi habin Allah raba makaita Grace da Cecilia. Yau ko ba kuwa can a ce za a ɗaura auren Grace da Cecilia, wai ana so a ba da wani abun da John da Jacob za su yi aure. An kawo mana, amma majalisar mu ta Najeriya ba ta yadda ba. Allah saka musu alkhairi. Kuma mafi yawan ƙasashen Afirka duk ban yadda ba cewa wannan abun. To a wajen su menene wannan? Right ne yin haka din. Ko mu ci wani abun ko? Mutum ya sha giya, ya buɗe kantin giya, menene wannan? Right ne shi ma. Ka buɗe gidan zina, kun san gidan zina shine club da za a buɗe wajen ga ɗakuna ka sa mata suna zuwa ana zina su ana biyan ka kuɗi, duk right ne wannan. Mutum na da right wannan abu a Najeriya, a duniya ma haka. To a lokacin da kai kuma ka ce kai right ɗinka da kake so shine, ko ku ku haɗu right ɗinku shine kuna so a yi maku aiki da Alƙur'ani, sai a ce a'a, wannan abun zai sa an ga kashe mutane. Ha, idan wa'ancan suna da right, mai wa mutum da right ɗin waɗanda suke so a masa shari'a, me bambanta su? Eh, sai dai adawarsu da Allah Maɗaukakin sarki, maƙiya Allah ne. Da haka kakku ruɗu da right, kakku manta, ni ma ba manta ba, na ce muku zan muku lacca akan mene yancin mata ko? In Allah da ba manta ba, za a yi ta in Allah da kusa, yancin mata, domin ku ne mata aka fi farauta a rayuwa. Saboda mata idan kuka shiru to al'umma ta gama shiriwa. Domin dukkan wanda ka gani mace ce ta rene shi, mace ta haife shi, kafin ya koyi abu ɗaya a wajen uban shi, ya koyi abu 100 a wajen uwarsa. Kafin haka al'amarin shi sa hankalinsa akan mene ke kan mata. Yanzu ka buɗe wani organization na taimakon maza, ba zai kawo maka kuɗi. My organization Is sustainable of men kaza da kaza da kaza. So kana so ka taimaki maza, wanda kawo kuɗi. Sai ka ce amma ga wata organization ta wayar da kan mata su daina aure da wuri, a yanzu ka samu kuɗi. Ga wata organization a bar mata su yadda suke so, za ka samu kuɗi, duk kowa zai kawo maka. To me yasa? Ashe in aka taimaki namiji ɗaya ba a taimaki mata da yawa ba? Kun gane? Yanzu ke ɗin nan da mijinki kula da ke, ke kaɗai ke kula da ke, da ke da 'ya'yanki da iyayen shi da ƙannan shi, duk yana taimaka muku shi kaɗai. Ashe in ka raya namiji guda ɗaya, ka faraye da mata da yawa ne. Amma in ka raya da mace ita kuma fa, ka haɓaka shagon sai da gwal ne da ɗan kunnaye da abin nan. Ko ba ka idan mace ta ganta da kuɗi da yawa, me za ta yi? Ku faɗa mana gaskiya. Sai ne za a yi. Yawwa, to amma in namiji ne fa, a haka zai sai mata gwal ɗin, ya sai mata atamfa, ya sai mata hoda da gazal, duk a ciki zai mata wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma me yasa ake so a fito da mata? Ga suna an fito da suna ta shan wahala. In Allah da sai mun zo laccan nan za ku ji zance, kuma zan kawo muku daga waɗanda suka ɗanɗana wannan rayuwar da Turawa suka sa su a ciki. Ku ji daga bakin su wanne hali suka shiga ciki a rayuwarsu. Allah samu dace. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To bari mu ga nukara ta gaba wanda malai yake cewa a bayan ce masharatul ghadabi lillahi ta'ala, mashar'ancin yin fushi don Allah madaukakin sarki, wal huzn ala tarki ibadati, da kuma ka ji haushi idan wasu ka daina bauta Allah madaukakin sarki. Kun fahimta ko? Aw bi mukhalafati amri, ko kuma ga an saba umarninsa ko na haninsa, lalle yana mutum ya fushi. Na huɗu malai ce masharatul isti'aratul huliyyi lin nisa'i wa zina, halascin mace ta je ta ari kayan adon wata ƴar uwarta. Kina da biki, baki da kaya mai kyau, ya halasta ki ji ki ara. Halasci aka ce, ba sunna ba fa. Ina fatan fahimta. Kina ara maki dan kunnen mai tsada, in kuma aka je aka sace, ki san ke zaki biya. Ina fatan fahimci wani abu, ko ba haka ba? Yawwa, takalmi mai tsada baki da shi, naki ya faffarke, kuma gidan kunya ne yake, zai ki aro, in kin gama ki mai da ki godiya, ya halasta. Ina fata kuma ci wani abun, amma ba dole ba. Amma wa hurmatu jahadiha wa akhadhiha bil batil, amma haram ne kuma bayan kin ara ki zo ki ce ai ya faɗi ya ɓace, dan kin san za ta yafe maki. Kun banci abun ko? Ko kuma ki ki saboda ai rigima dai a ban maki dole, haram ne kuma wannan. Na gaba mala ce wujubu istimal al-aqli wa istikdam al-fikri litamyiz bain al-haqq wal batil. Lokaci ya ƙure, sai Allah kan gobe sai mu tashi kan wannan gaba din da sauran fa'idoji insha Allah ta'ala. Abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Allah, buƙatunmu da abubuwan da muka sa a gaba, Allah ka datar da ka ba mu nasara akan su ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'ar mu gaba ɗaya Allah. Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka tsare mana imanin mu hatta ranar da za mu haɗu kai ya Allah. Allah ka sa ranar da mu haɗu ita ce rana mafi farin ciki a gare mu ya Allah. Allah ka sa rana ce ta farin ciki a gare mu, ba rana ta damuwa da bakin ciki ba ya Allah. Iyayenmu da suka rasu, da kakanninmu da suka rasu, da malamanmu da malamanmu da sauran musulmi, Allah gafarta musu gaba ɗaya. Duk mai buƙata cikin mu, Allah ka biya kowa bukatarsa. Mai matsala, ka san matsalolin, Allah ka mana maganin matsalolin mu. Allah ka zauna ƙasar mu lafiya ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Falastinawa da ake gallaza musu ya Allah, muna roƙonka Allah kawo musu mafita a cikin Allah. Allah kawo musu ɗauki ya Allah. Malamin mu Dr. Isra Aziz Bauchi, gwamnatin Bauchi tana zaluntar sa, Allah ka sa masa hannu cikin lamarin ya Allah. Allah muna roƙon kuma da Allah, in kuka sha ruwa kuna ku ringa addu'a ga gwamnatin Bauchi, Allah ya tsine mata. Allah ka tsine mata, Allah ka hana gwamna zama lafiya. Allah ka ba Malam Isa fita abin mafita, domin za mu zo mu kanta ko ana addu'a ga wanda ya tasa musulmi da cuta akan don wasu malamai sun je sun alliance da shi da sunan suna ta ƙarya cewa wai mai taimakon addini. Ina taimakon addini? Ka kulle mutum da ke zuwa ga tauhidi, zuwa ga tauhidin Allah madaukakin sarki. To Allah muna ka Allah ka sa malam mafita, Allah ka ba shi hakurin jarabawa ya Allah. Allah ka tsare maka ya Allah. Wannan makaranta da Allah ƙara mata albarka. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.